Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 35, wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Direct upstairs ya nufa don ya san a can zai same ta. Tura ƙofar ya yi tare da sallama. Jin muryar shi ya sa ta juyo da hanzari ta lafe shi da idanu, ta kafe shi da idanu. Murmusawa ya langabar da kai ya zuba mata shi ma nasa idanun. Ta haɗiye silba ta ce, "Me kake nema?" Ke ya amsa kai tsaye, "Me zan baka?" Ta ce a hankali, "Kanki zaki bani." Ba kunya ya ambaci hakan. Idanun waje ta ce, "Wai don Allah mai kai wani irin mutum ne wanda kunya ta yi ma zuwar dare, baka san yadda take ba san balle ta rabe ka. Kai don Allah gaskiya ka rage mani irin haka kuma ka soma tauna zance kafin ka faɗe shi." Shigowa ya matse ta bango ya ce, "In na kifa?" Shiru ta yi, ya ƙara matse ta, ta rintse idanu ya soma laliban towel ɗin da ta ɗaura yana son ya kwance. Ta ware hannayenta ta rungume shi ƙamƙam tana shi kwancewa. Dariya ya saki tare da ɗaga ta cak ya ɗora ta saman bed. Ya soma sarraba ta da jikinsa, ta cikunkuye shi sosai tana cewa, "Don Allah ka bari, yanzu in Ummi ta da ta gama fa. Ta san so da ƙauna ya kawo hakan, kin ga kenan ba abin da za ta ci. To ni ban so kuma zan ji kunyarta. Don girman Allah ka bari sai na tare, kuma ma wallahi ba ni da lafiya, marata tana yi min ciwo. Sabis take buƙata, don haka ki saki jikinki, ba zan daɗe ba, minti 30 ya ishe ni." Tura shi ta miƙe ta soma magana cikin faɗa, "Ni kam gaskiya ka soma mai sata da jaraba, a ce mutum yana da mata amma ya koma kamar wani tuzuru. Kai ba gaskiya da sake, ba zan sake yarda ka more ni ba in dai ba tarewa ne ba. Salon kai min ciki ka bar ni da cin kunya sabida ba damuwarka ba ne. To ka sani yau kam Allah ba zan yarda ba, in kuma za ka yi min fyaɗe ne to bismillah, domin nan ba ni da ƙarfin kare kaina." Fusgota ta fado ƙirjin shi matse ta wanda sai da ta saki ƙara ya ɗago ta fuska a haɗe ya ce, "Wallahi ke bai ki sake min iyaka da halalina ba. Zan nemi lada da ke a duk sanda na so a kuma sanda na ga dama, don haka ki kiyayi faɗa min zancen banza akan haƙƙina, kuma kin fi kowa sanin miji baya yi wa matarsa fyaɗe. Sabida haka na sake jin wannan kalmar a bakinki, abin da zan miki ba zai faɗi ba. Don haka in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira." Ya sake ta tare da tura ta baya ya fice da sauri. Da bas ta zauna gefen gadon ta lallaɓe fuskarta tana mai jin ɓacin rai. Gani take yi kamar bata kyauta masa ba, amma kuma ai gara haka da ya neme ta a gidansu. Kai Allah ba zai iya ba, zan iya ba. Abin kunyar yayi yawa, ta furta a fili sai kuma ta kwanta tana kallon silin. Daga jiya zuwa yau ta kasa gane me ke damunta, kasala take ji da ciwon mara kaɗan, ta san kuma tana da sauran time kafin zuwan period nata. Ganin tunani ba zai bar ta ba sai ta tashi ta faɗa bathroom ta jima a ciki, sannan ta fito ta shafe-shafenta, ta sanya wata vest mai hannu ta kama ta sosai da ta sanya ƙaramin vest wanda iya gwiwarta kawai ya tsaya. Ta yi wa jikinta barin turare masu taushin ƙamshi sai atishawa take ta zubawa. Ta lalubo after dress mai laushi wacce ke da duhu ta ɗora a saman kayan ta fito zuwa downstairs. Abin mamaki, zaune ta cin masa shi da Maryam tare da Kairi suna hira cikin nishaɗi kamar ba shi ne ya fito cikin fushi ba. Cogewa ta tana kallon sa, shi kuma ya ƙi duban inda take sai ma gyara zama da yayi yana cewa, "Maryam, wai yaushe za ki yi aure ne?" Carab Kairi ta amshi, abokinsa take so yanzu Dr. Suwaidi. A fusace Maryam ta kai mata duka ta kauce tana dariya, shi ma dariyar ya sa ya ce, "Kin gane ko Maryam, in dai kina son ɗan filin nan ki sanar da ni sai in haɗa ku." Dafe kanta ta cike da takaici ta amsa, "Yaya Hamid, ashe har ka yarda da sharrin Kairi, to ni ban ma taɓa ganinsa ba.
Kuma ni na kusa ma aure. Bari ma nuna maka hoton mijin nawa da zan aura. Kallon hoton ya sai ya dago ya ce, dama ke ce yarinyar da barista Kasim Yalwa zai aura? Eh, ka san shi ne sosai, ka san shi ne? Ya ce sosai, tare muka yi karatu da shi tun daga firamare har zuwa sakandare. Sanda za mu shiga university muka rabu, amma duk da haka muna zumunci sosai da juna. Ikon Allah, lallai kun daɗe da juna. Haƙun gaskiya kin yi dacen mijin da baya da hayaniya sam, ga tarin ilimi both side. Dan sauke kanta ƙasa ta yi ta amsa, na gode ma Allah. Ya murmushi ya ce kaɗan kunya adon mata ya motsa. Jarawa da wuya ta amshi. Tabbas haka ne, kunya adonmu ne mu mata, haka kuma rashin kunya don me wasu mazajen, musamman ma likitoci, nasu ne. Dariya suka sa sosai don sun gama sanin inda zancen ta ya dosa. Da rai ta yi ta ce, ko kuma yaushe kuka zo? Ban ji motsin ku ba sai da na sako. Sanda kike tsaka da soyewa muka iso. Harara ta dalla Kairi ta ce, i dama in baki ba ke ɗin ba ƙanwar Owo ba ne ai. Ta faɗa hakan tana kallon Hamid. Sosa kansa ya tare da miƙewa ya ce, sai an ji ku in Ummi ta dawo a ce mata zan dawo da daddare, ina son magana da ita. Suka amsa da to. Ya fice yana waiwayen Adawiya wacce ta ki kallonsa balle ya sa ran za ta rako shi bakin mota. Dining area ta nufa tana cewa, gaskiya yunwa nake ji, wanda zai ci bismillah. Kafin ta zauna sai da ta cire after dress ɗinta ta ajiye a gefe. Suna kammalawa Kairi ta dube ta ta ce, amma dai Sista Adawiya ba ƙaramar 'yan baƙin ciki ba ce ki. Kallon neman ƙarin bayani ta mata sai da ta kora ruwa sannan ta ɗora. Yanzu dan Allah kina sanye da waɗannan shirgin masu mugun burgewa amma kike rufe wa mijinki, alhalin kina sane da tarin ladan da zaki samu. Wani uban tsaki ta ja tare da miƙewa ta bar wajen. Maryam ce ta same ta ta ce, magana fa kai ga abin dubawa ne bestie. Kau da kai ta gefe bata ce komai ba. Ƙyale ta Maryam, kishiya da take da shi kuma wacce ta san kan duniya sosai. In kin ga dama gyara ki so ba wa mijinki kulawa, wannan ruwanki ne. Duk yadda kika ga dama ki yi da wuya, ni kam na daina faɗa miki gaskiya. Maryam ta amshi, Allah mai bestie, ki gyara yadda kike bawa yaya Hamid kulawa. Ɗazun fa ya so ki masa rakiya kika yi biris da shi, kuma gaskiya kan bai dace ba sam. In kawai ta ce da su tare da zamewa ta kwanta saman two-seater ta dafe goshinta da hannun dama. Tabbas ta san maganar su gaskiya ne, amma ita kan ba za ta biye mishi siya abin kunya ba. Wancan ma da ya samu banza don ta rasa mafita ne da ba yadda za ta yi. Hirarsu suka ci gaba da yi suna shari'a kan fim ɗinsu da suke kallo, ita kuma lamo ta yi kamar mai bacci. Ko da ya dawo da daddare ba ta bari sun haɗu ba, shi ma bai neme ta ba. Bayan tafiyarsa Ummi ta tawar ɗakinta ta yi ta mata faɗa akan abin da ta yi masa bai dace ba. Hakuri ta bata tare da kawo mata uzurin marata ne ke mata ciwo, shi yasa bata fito ba. Hamid sai da ya shafe tsawon kwanaki 4 bai zo gidan ba kuma bai kira ta ba a waya ba. Abin ya dame ta ainin, kewar shi take kamar me, har da abin ya soma ba ta tsoro sabida jin son kasancewa da shi ya fi damunta, ba wai ta yi ido biyu da shi ba. Sai ta ɗauko waya za ta kira shi sai ta ajiye tana rarar wayar. Ranar da ya cika kwana 6 sai ta kasa daurewa ta fito sukuku ta nufi garden ta zauna saman grass carpet ta soma kuka mara sauti. Sai da ta mai sarta sannan ta shiru ta jawo wayarta ta soma dialing lambarsa. Ta yi ta ringing bai yi picking ba, sai da ta kira sau uku amma bai ɗauka ba, sai ta ƙara shiga damuwa. Buɗe data ta yi ta shiga contact ɗinsa ta gan shi yana online. Lokacin tura baki ta yi kamar za ta kuma fashewa da kuka, wato wulaƙanci ne abin, yana ganin kiranta ya ƙi ɗagawa, ta furta hakan cike da jin haushi. Hakanan ta tura mishi sallama ya amsa, sai ta rubuta mishi, ina ka shige kusan sati ɗaya baka leƙo ba? Ya amsa mata, wai ina ta neman maganin tuzuranci ne gudun kada na zo na ishe ki da jaraba. Alhalin ina da abincin ruhi na a gida mai diri, sura tare da kyawu mai matuƙar ɗaukar hankali. Ƙara ta ƙwalla sanda ta gama karantawa tare da yin jifa da wayar Ta soke kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka mai cin rai. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba tana kukan. Da ta yi ta ji kanta yana juya mata, zuciyarta na kai kawo, ta miƙe tana tangaɗi ta nufi cikin gida. Ko ta kan wayar ma ba ta yi ba, ta yi jifa da shi, ba ta bi ta kan shi ba. Tana isowa room ɗinta ta fada toilet ta soma kwara amai ba ƙaƙƙautawa. Bayan ta gama ta wanke bakinta da wurin ta fito ta kwanta a ƙasan kafet ta lumshe idanu tana kiran sunan Allah. A take kuwa ta ji malolan da ya tsaya mata a wuya ya wuce. Ta buɗe idanunta, wasu hawaye masu zafi suka biyo fuskarta. A hankali ta furta, "Wallahi sai ka san kayi da ‘yar halas. Allah ya kai mu nan da kwana 4 in tare, sai ka zub da hawaye kamar yadda ka sa na zub da nawa hawayen, kuma zan baka mamaki in har ka sake kira min sunan wata banza. A yi haƙuri dai mai babban suna, yanzu fa ba da ba ne, girma ya kama ki, don haka in an tauna to a hura." Tam uncle, na gode." Da haka ta rantsa idanunta, bacci mai daɗi ya gaba da ita. Hamid kuwa yana ganin ta sauka ya soma dariya saboda ya san tabbas kumallon mata ne ya motsa. Kulle ofis ɗinsa ya fice daga asibitin. Ya tsaya ya saya mata fruit masu yawa, ya kuma shiga wani mall ya sayo mata chocolate da sauran kayan zaki, sannan ya haɗo mata da drinks masu milk da strawberry. A taƙaice dai komi da yawa tana so sai da ya yi mata shopping, musamman ma splash wacce za ta haɗa strawberry da shi. A ƙarshe ya nufi gida yana mai cike da nishaɗi. Cikin barci ta ji ana shafa mata fuska tare da hura mata iska mai ɗumi a kunne. Cure jikinta ta yi wuri ɗaya ta sauke numfashi da sauri jin sautin murmushinsa cikin kunnenta. Ta yi hanzarin tashi zaune tana bin sa da kallo, kan mata ido ɗaya tare da motsawa ya shige jikinta ya soma bata hot romance. Ture shi ta yi da sauri ta miƙe ta koma gefen bed ta zauna, so take ta yi masa rashin mutunci amma ta kasa tuna me za ta ce mishi domin ganinsa da ta yi sosai ya haifar mata da sanyi cikin ranta. Zama ya gefenta ya haɗe hannayensa waje ɗaya ce, "I'm sorry my heartbeat, na san ban kyautawa mommy little brother ba, amma ina neman afuwarki ba don halina ba." Wani kallo ta watsa mishi ya shafi sumar kansa tare da manna jikinsa da nata ya ce, "Na gano shigar ciki a tare da ke haske na, to don Allah ki bar saka damuwa a ranki ko da lafiyar bebinmu." Kafe shi ta yi da idanu, "Wa yake da cikin?" Ya ba ta amsa da ke. Ba shiri ta miƙe tsaye ta soma yarfe hannaye tana buga ƙafa ta ce, "Wallahi ka fice min a ɗaki, sharri ne dama ya kawo ka, in kuma ka ƙi Allah yanzu haɗa ka da Ummi." Kwantawa ya yi rai a rai saman gado yana jefanta da wani kallo yake jefa ta cikin wani hali da son jin ta kusa da shi. "Yarinya, in za ki zo ki zo in baki zuman ko kya ji ƙarfin jikinki, in kuma za ki tsaya min salo ne sai in yi tafiya ta na barki da jarabarki, dama ita ce ta motsa miki kika nemo ni ina cikin tsakiyar aiki." Bata san sanda ta yi gadon ba ta soma kai mishi duka tana kukan shagwaba, shi kam sai dariya yake mata, sai da ta ji ta gaji sannan ta zame ta kwantar da kanta saman kirjinsa tana mai da numfashi. Shafa sumarta ya soma yi tare da yi mata wani salo mai wuyar fasarwa, take ta samu kanta da kasa jurewa ta soma mai da mishi da martani idanunta kulle, kallonta yake cike da jin daɗi, ya soma bin hanyar samun lada ba tare da ya samu ƙorafin komai daga wajenta ba. Sai da komai ya kammala sannan ta soma bore har da kukanta, dariya ta bashi sosai, cikin dariya ya ce, "Kin ga malaman su ya ishe ni haka, wannan kukan gulman da kike min fa kin." Duka ta kai mai kaɗan tana gyara blanket ɗin da ta rufa, janye bargon ya gefe ya kwanta ɗaiɗai yana kallonta. Da sauri ta kuma rufe musu jiki tana cewa, "Kai wani irin mara kunya ne, yanzu Ummi ta shigo ta gama haka fa ya za mu yi? Kin manta Ummi ba ta nan, tana gidan su Ubayyi bikin sunan yaron Ayu." "Oh, sam na manta.
Na tuna miki yanzu ai, ya faɗa. Hararar ƙauna ta cilla mishi, sauri ya kai wa bakin sumba ta kauce tare da miƙewa ta shige bathroom da gudu. Dariya ya sa mata tare da gyara kwanciya, yana mai jin wani farin ciki yana kwararowa ta kowane sassa na jikinsa. Allah ya bar mu take tare Rabi'atu, ya furta a fili. Ko da ta fito bata same shi a cikin ɗakin ba. Taɓa baki ta yi tare da ƙarasawa gaban miro ta soma shafa lotion, ƙasan zuciyarta cike da farin ciki wanda ta rasa ko na meye. Wani yaryar take ji duk in ta tuno abin da ya gudana tsakaninsu ɗan lokaci kaɗan da ya wuce. A haka ta kammala shiryawa tana tunane-tunane, kuma ta gaza samun ƙarfin gwiwar ɗaukar matakin da ta ci alwashin sai ta ɗauka a kansa. Sam ba ta yarda da zancen cikin da ya ce tana da shi ba. Ummi ce ta turo ƙofar ta shigo ta ganta riƙe da handiraya tana busar da suman kanta cike da rashin gaskiya. Ta saki dirayan ta tafi ta runguma Ummin tana yi mata sannu da dawowa tana ɓoye fuskarta a jikinta. Ɗago ta Ummi ta yi ta tsira mata idanu cike da zargin wani abu, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Auta, ba dai za ki canja hali ba ko?" "Me na yi, Ummi?" "Barin Hamid shi kaɗai da kika yi, zauna a falo mana." Ɗan dafe goshinta ta yi kamar bata san komai ba ta ce, "Ayya Ummi, sorry, ban san ya zo ba sam, amma bari na ƙarasa yanzu zan fito." Gyaɗa kai Ummin ta yi cike da jin daɗin nuna kulawar da ta yi a kansa tare da ficewa tana cewa, "Ki hanzarta don Allah." Sanda ta sako daidai shi kuma ya miƙe yana yi wa Ummi sallama, don haka sai kawai ta bi bayan shi. Cikin mota suka zauna, ta dube shi dariya ya ƙwace mata, shi kuma zuba mata idanu ya cike da sha'awa. Ta gimtse dariyar tana cewa, "Me yasa ka fice ba tare da ka tsarkake jikinka ba?" Sai da ya kasa da muryarsa ya amsa, "My heart, don Allah da ƙyar na shafa domin kaɗan ya rage Ummi ba ta same ni cikin room ɗinki ba, sabida kina shiga wanka na ji dirin shigowar mota, ko da na leƙa ta windo na ga ita ce ta dawo. Ai a gaggauce na zura kaya na sauko ƙasa na yi powering TV na soma kallon dole na yi fuska kamar ina jiran sakowarki." Dariya ta kuma kwashewa da shi ta ce, "Lallai ashe kaɗan ya rage maza su kwashi kunya." Ya ce, "Ke dai bari, ai tuni ma suka na kwashi abina da kyau hakan ai." Murmusawa ya ce, "Kin san Allah ban taɓa jin kunya irin ta yau ba duk tsawon rayuwata." Ganin kamar Ummi ta gane komi. "Oh, ashe kana da kunya ban sani ba." Murɗe mata kunne ta saki ƙara, ya kuma matsewa ya ce, "Duk ke ce kika jawo komi ai." Cikin rintsa idanu ta ce, "Ni kam kada kai min sharri, kai dai ka ce jarabar ka ya haifar da komai ba ni ba." Janyo ta ya jikinsa ya raɗa mata, "Allah ranar da kika tare ba zan bar ki ki rantsa ba, don sai na nuna miki ƙarshen jaraba." Janye jikinta ta yi ta ki cewa da shi ƙala, kallonta ya murmusa, "Allah da gaske nake. Allah da gaske nake, ciki ne da ke." Zara idanu ta yi cike da tsoro, "Don Allah ka bari min irin wannan wasan. Allah da gaske nake miki. Shin ba kya jin alamun wasu canje-canje a jikinki?" Shiru ta yi tana tunowa, zuwa can ta ce, "Yawan kasala yake damuna da kuma ciwon mara kaɗan, sai zazzaɓin dare musamman jin sanyi." "Eh, ka gani ko? To dukkansu alamu ne na shigar ciki, sai dai shi ciwon maran ne sabis kike buƙata kuma kin samu yau. Don haka a kowane lokaci za ki iya jin yana raguwa." Ya ƙarasa zancen tare da ɗaga mata gira cikin dariyar jin daɗi. Ɓata rai ta yi ta buɗe ƙofar ta fice tana cewa, "Allah ni ba ni da komai domin ina tsanatan tsammanin ma period ɗina nan da kwana 3, don haka sai ka daina ce min ina da ciki, kai gaggawar kawo min pad tun kafin lokaci ya ƙure maka. Ɓata rai ta yi ta buɗe ta fice daga motar tana cewa, "Allah ni ba ni da komai domin ina tsammanin period ɗina." Bayan ta biyo ce, "Okay, to shikenan, tunda dai kin ƙi yarda, in ya fito kya gani da idanunki." Banza ta yi mishi sai da ya ga shigarta ciki sannan ya dawo ya shiga motarsa ya fice ya koma hospital. Yana shiga ofis ɗinsa direct toilet ya je shiga ya tsarkake jikinsa ya fito ya nufi gida. Fuskarsa wasai zuciyarsa cike da annashuwa. Sannu ba ta hana zuwa, gashi har ranar da aka sa na tarewar Adawiya ya zo.
Sosai al'umma suka cika gidan don taya su murna. Da la'asar motocin ɗaukan amarya suka yi ta mutane suka yi ta shiga zuwa ganin gida, ana dawowa da su sai yabawa suke ta yi tare da zuba addu'o'i. Sabon gidan ya yi sosai ya yi sabida da wuya ta ce in ta tare a gidansu tunanin rayuwar da suka yi da Haidar zai riƙa jefa ta cikin damuwa. Shine abbansa ya bashi gidan da ya gina mishi shi da Haidar mai ɗauke da flat biyu da saura abubuwan ƙawa, kuma ba su da nisa da gidansu Ummi. Bayan sallar magariba aka sada ta da gidan mijinta, sai kuka take yi har kanta ya soma yi mata ciwo. Dama gashi ita ba cikakkiyar lafiya ba. Suna kai ta duk suka watse, inda Salma, Maryam tare da Kairi suka rage, su ma suna yin sallar isha'i za su tafi. Zube take saman tirisita tun bayan tafiyar su Salma, sai numfashi take ta saukewa hannunta dafe da cikinta saboda wani yamutsawa da ta ji yana mata tamkar za ta yi amai. Sai kuma ta tashi da gudu ta fada bedroom ta zarce toilet ta durƙushe ta ta kwara amai. Baki da hanci tuni jikinta ya saki, ta zame za ta zauna ta ji an yi saurin kama ta. Kallon shi ta cikin kalabaita ta ce, "Ya Hamid, zan mutu, don Allah ka yafe min duk abin da na maka kaji." Rufe mata baki ya yi da hannu yana girgiza mata kai. Ruwa ya tara masu ɗumi ya wanke ta tsaf domin ya saba da irin wannan shirman nata, sai ta ji ba ta da lafiya sai ta ta duk abin da na ma ka yafe min. Ruwa ya tara musu ɗumi ya wanke ta tsaf, ya naɗo ta a towel ya shirya ta cikin kayan bacci masu laushi, sannan ya lallaɓa ta sha yogurt kaɗan sannan ya ɗaura mata drip. Barci ya kwashe ta, shi kuma ya zauna ya zuba mata idanu cike da jin tausayinta. Sai da ta samu tsawon kwanaki 5 sannan ta soma dawowa kuzarinta kaɗan, zuwa lokacin ta gama yarda tana ɗauke da ciki. Ba ma ita kaɗai ba, kowa na family ɗin sun gama sani domin Hamid tuni ya gama fesa wa duniya, sai murna suke taya su, musamman Adawiya da ta jima tare da Aliyu ba tare da ta samu rabo ba. Ita kanta abin ya faranta mata rai, amma kunyar su Ummi take ji ganin kafin ta tare ta samu cikin. Da hantsi tana zaune saman rug a falo, momi ce mai ɗan girma kof ne cike da ɗan girma cike da fruit da ta zuba ƙasan milk tana sha, sai lumshe idanu take yi don daɗi da yake ratsa ta. Maganar Zuriya ta ji a saman kanta tana cewa, "Sannu kilaki mai rabawa a waje a zuwa liƙawa uban ‘ya'yana, to ubanki ya yi kaɗan ki haife mana shege a gida, kuma ki sani yanzu zan naɗa miki dukan kawo wuƙa a madadin kwana na biyu da kika sace. Bayan kin san kwanaki 3 ya wajaba a kanki a matsayinki na bazawara." Raya ba da wuya ke kallonta, kalmar kilaki da zagan mata uba da tai su ne suka fi ɓata mata rai. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.